Masu kallon mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin. A yau a cikin shirin muna tare da Malam Yusha'u Albani, wanda za mu tattauna akan wani babban al'amari. Akramakallah, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
To, barka da shigowa. Kamar yadda aka gani a wannan mako, abubuwa suna ta faruwa a Najeriya. Bari mu ɗauki ababe kusan guda uku wanda sun jawo hankali sosai. Malam Yusha'u, ban sani ba ƙila ko ka ga ɗan taƙaddama da ya faru tsakanin waƴansu ɓangare na jami'an tsaro na Najeriya da Malam Nasiru El-Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Kaduna. Sannan kuma da kuma ainihin sunaye da aka ayyana na ɗaya daga cikin tsofaffin gwamnonin jihar Arewa, wato tsohon gwamnan Kano, Malam Rabiu Musa Kwankwaso. To, waƴannan abubuwa guda biyu sun jawo hankalin mutane, wanda yake in ka shiga social media za ka ji ana ta cece-kuce a kai. Sannan daga baya-bayan nan kuma fitowan ɗaya daga cikin ku, wato Sheikh Pantami, shi ma ya ɗan jawo hankali kan maganan ainihin shigon shi siyasa da maganan neman takarar kujerar gwamnan Gombe. So shi ma abu ne wanda nake ganin ƙila za mu iya tattaunawa idan lokaci ya ba mu dama. Amma yanzu bari mu anshi wannan saƙo, alabashi in muka dawo sai mu ɗaura ga wannan.
Muna maraba da zuwan azumin watan Ramadan mai alfarma. To sai kuma ga kasaitaccen shirin nan na Ga Lada Ga La'ada da aka saba gudanarwa a duk shekara. A ina? A Salinga Online TV. Ga Lada Ga La'ada shirin tambayoyi ne waɗanda suka shafi addinin Musulunci na ibada da hukunci masu ilmantarwa da ake yi wa al'umma akan titi. To da zarar ka amsa tambaya daidai, sai a gunguje ka da kyauta. Masha Allah, Ga Lada Ga La'ada. To a don haka ina ƙungiyoyi, kamfanoni, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masu hannu da shuni, ko ina a Najeriya ko ina a faɗin duniya. Ku yi amfani da wannan lokacin wajen ba da tangama tangama makama kan kyaututtukan da kuka saba bayarwa, kamar na kayan abinci, kuɗi, suturu, shadda, yadi, atamfofi, kayan shayi da sauran manya-manyan kyaututtuka. Na Ga Lada Ga La'ada kuna iya ba da gudunmuwa ko kuma ta waɗannan hanyoyi, kamar ta bankin Taj Bank mai ɗauke da sunan Salinga TV mai lamba 0002403576, ko ta Opay mai lamba 08035010199 mai ɗauke da sunan Salisu Umar, ko kuma ta Dollar Account bankin GT Bank mai lamba asusun ajiya 090317405 4 mai ɗauke da sunan Salisu Umar. Muna godiya, Allah ya ba da ikon taimakawa, Allah ya biya, rabbana ya sa a mizani. Ga Lada Ga La'ada.
To, barkanmu da dawowa. Malam Yusha'u Albani, bari mu tattauna dangane da abin da ya shafi ainihin wannan takaddama akan Malam Nasiru El-Rufa'i. Yaya kake ganin batu na anshe ainihin takardun shi na fita waje da kuma gayyatarsa da ainihin hukuma suke yi da dai makamantansu? Waƴansu suna ganin cewa duk wannan wani tanaji ne ainihin a cewar mutane fa shugaban ƙasa yake yi domin ainihin hana waƴanda za su yi tasirin ganin cewa ya ci zaɓe na 2027.
Wai abin dariya, yaro ya tsinci haƙori. Wannan abin dariya ne. Ta wani gefe kuma abin haushi da takaici. Shi al'amari na mulki Allah ne ke badawa. A ce yana ba da mulki ga wanda ya so, ya ƙwace ga wanda ya so, ya girmama wanda ya so, ya ƙasƙantar da wanda ya so. Biyadikal khair, saboda alheri na hannun shi. Ma'ana alherin shine mulkin a hannun Allah yake. Mun yi sha bayani cewar da power na sa mutum ya mulki, Jonathan Goodluck lokacin da ya ƙarasa na Umaru Musa ya zo ya yi first tenure nashi, wancan na Umaru Musa ƙarasawa ya yi. Second tenure da zai je, ai yana kan kujera. Yana da gwamnoni sama da 20. Yana da shi ke da security a ƙasa. Shi ke da kuɗi a gwamnati. To amma ya aka yi aka waye gari zakaran shi bai iya yin cara ba?
Kaga wannan Allah ne ya juya abin.
Ba dabara ba ce.
Ba dabara ba.
Ba iyawa ba ne. Ba ƙarfin mulki ba ne.
Ba kuma ilimi ba ne. Ba kuma kuɗi ba ne. Za mu zo mu yi maganan Kwankwaso da kaci. Kwankwaso ɗin kusan shi ne ya zama sinadarin haɗa wannan abubuwan, don shi ya ɓalle da gwamnoni biyar. Farko suka bi Buhari. Daga baya su Atiku da su waye duka suka yi ta shiga. Atiku shi ya ɗauki nauyin abubuwan, duk da dai Hajiya Amina ne tana cewa ba ta son an tana yawan sa Turanci.
Eh, na akwai sako daga Amina.
a cikin Yawwa, daga Ingila.
Tana ita za ka yi Hausa ka.
Yawwa, to amma ta yi haƙuri, gaskiya ina tare da mutanen nan, wani lokaci muna program suna shigowa. Earlier UFO ba. Wani lokaci program da muke yi sometimes suna shigowa, don haka dole bakina sai abubuwa su canza. Atiku an ce ya kashe wajen biliyan sama da biliyan 15 da jiragen sama wanda ake yawo na kamfen. Atiku yana da jama'a jammal gafir, wanda Laraba suke cewa jama'a adadi mai yawa. To Atiku ya ba da gudunmawa fiye da kima, amma Kwankwason shine farkon da ya ɓalle da gwamnoni biyar.
A wancan
A wancan first tenure na Buhari. Me yasa aka yi haka? Buhari abin da ya mallaka wanda ya yi declaring, ya ce yana da miliyan 30 ne cash. Yana da shanu 70 da wani abu.
Gidaje.
Yana da ƙananan dabbobi 40 da wani abu. Yana da gida a Daura, yana da wani gida a Kano, amma ba wai na zamani ba. Yana da gida a Kaduna, yana da fili a Port Harcourt, amma bai san inda yake ba filin, sai ya duba takarda. Iyakan fa abin da Buhari yake da shi wanda ya declare. To, a wannan miliyan 30 da Buhari ya faɗa, kuɗi ne wanda ake ba da wa ɗan tukuici a zamanin da PDP ke mulki. Idan wani ya je an aike shi, kuɗin tukuici ne ake ba shi. Ka gani? To wannan a wurin gwamnati ba kuɗi ba ne. A gurin manyan 'yan siyasa masu ƙarfi ba.
Muna maraba da zuwan azumin watan Ramadan mai alfarma. To sai kuma ga kasaitaccen shirin nan na Ga Lada Ga La'ada da aka saba gudanarwa a duk shekara. A ina? A Salinga Online TV. Ga Lada Ga La'ada shirin tambayoyi ne waɗanda suka shafi addinin Musulunci na ibada da hukunci masu ilmantarwa da ake yi wa al'umma akan titi. To da zarar ka amsa tambaya daidai, sai a gunguje ka da kyauta. Masha Allah, ga lada ga la'ada. To a don haka ina ƙungiyoyi, kamfanoni, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masu hannu da shuni, ko ina a Najeriya ko ina a faɗin duniya. Ku yi amfani da wannan lokacin wajen ba da tangama tangama makama kan kyaututtukan da kuka saba bayarwa, kamar na kayan abinci, kuɗi, suturu, shadda, yadi, atamfofi, kayan shayi da sauran manya-manyan kyaututtuka. Na Ga Lada Ga La'ada kuna iya ba da gudunmuwa ko kuma ta waɗannan hanyoyi, kamar ta bankin Taj Bank mai ɗauke da sunan Salinga TV mai lamba 0002403576, ko ta Ofe mai lamba 08035010199 mai ɗauke da sunan Salisu Umar, ko kuma ta Dollar Account bankin GT Bank mai lamba asusun ajiya 090317405 4 mai ɗauke da sunan Salisu Umar. Muna godiya, Allah ya ba da ikon taimakawa, Allah ya biya, rabbana ya sa a mizani. Ga lada ga la'ada.
Kuɗi ne za su iya bada tukuici ai kamar yadda
Yawwa. To amma ya aka yi Buhari ya zama shugaban ƙasa? To Allah ne yake so ya zama. So nawa ya attempting yake so ya yi? Bai ba. Ana ce ya ci ba, amma fa ba ci yayi ba. Dan ba za ka taɓa cin ƙasar shugaban Najeriya a ce kowane ɓangare baka taɓo ba. Kwata-kwata 'yan arewa ya dai ci arewa. Yawa ƙuri'an Buhari a wancan da ake ce ya ci nan ba su wuce gadon Jaba ba. Ba su ma da gadon Jaba ba. Ka gani? So saboda haka dole kowane ɓangare sai an samu wani karo-karo. To, amma da Allah na son Buhari ya zama shugaban ƙasa, Shine sai duk da 'yan adawa wanda ba sa ma san shi duk sai suka dawo.
In na fahimci Malam Yusuf Albani, wannan kana shimfiɗa ne.
Shimfiɗa ne.
Dangane da abubuwan da muka ambata kafin mu fara shiga cikin shirin.
na kaman Embarrassing, wato kaman barazana ga 'yan adawa da gwamnati ake tunanin suna
Mutum ya sani cewa ba fa barazanan shi ba ne ko wayen shi ko hikimar shi, wato wannan shimfiɗa kake dan su gane.
Shimfiɗa ne. To saboda haka mutane su gane da Allah ya ce qulillahumma malikal mulki, Allah shine, faɗa musu Allah shine mai mulkin masu mulki, tutil mulka man tasha, kana ba da mulki ga wanda ka so, wa tu'izzu man tasha, wa tunzi'ul mulka mimman tasha, kuma kana cizge, tanzi'u naza'a, da kama abu da cizge shi da ƙarfi a hannun mutum. Kai kake yi, kai kaɗai ne kake yi. Ga mulkin a hannu sai a fizge da ƙarfi.
Wato akwai karatu a cikin fisge wannan. Duk abin da kaga an ce an ƙwace da ƙarfi, abu ne da kake so baka son ka rabu da shi. Shi yasa kenan aka amfani da wancan kalmar akan fisge, tunda ba kasafai mutum zai ce ga mulkin ba. Sai in ba yanda ya iya.
To kaga wanda zai iya ƙwace mulki da ƙarfi a gun wanda yake da mulki, to an ba Allah ba wa zai iya wannan? Ai babu wanda zai iya yi. To saboda haka yana da kyau su masu mulki ɗin su gane haka. Mun sha magana, idan shugaban ƙasa Tinubu bai gyara, bai adalci ba, halin da mutane ke ciki, ba su da kuɗaɗe a hannu. An ce abinci, ɗanyen abinci ya yi sauƙi, to ina kuɗin saya? Muka ce in fa bai adalci ba, wallahi cikin dare ɗaya Allah zai tarwatsa su.
Dama ina so in maka wannan tambaya saboda duk shirin da muke kana nanata cewa in har Tinubu bai canza salon mulki ba, kada ma ya yi tunanin tsallakewa 2027.
Ƙwarai.
Mutane suna ganin kaman kana da wani ɓoyayyen al'amari ne da baka so ka fito ka gaya wa mutane dangane da yawan maimaita wannan. Shi ne nake tambayar ka, akwai wani ɓoyayyen al'amari ne wanda ƙila kai ka sani?
Eh to, akwai ɓoyayyen al'amari, amma ba dole ne yanzu in faɗe shi ba. Amma kai ka san cewar mu muka ce zai mulki, kuma a gidan talabijin ɗinka? Duk duniya ma wa ya fara ce Tinubu zai mulki? Gidan talabijin ka ne, kuma mu muka faɗa. Hiran da muka yi da Sama'ila Mabu. Wannan ma ya rage sauran shekara 2 a ce za a yi mulki.
a lokacin
Buhari na cikin second tenure, sauran shekara 2. Har kana cewa, har Sama'ila na cewa to ai lokacin bai yi ba, na ce a ai ana so a sanar da mutane.
Na tuna an yi.
Yawwa. To saboda haka ni wannan power da suke da ni a guri na kawai shirme ne.
Wani zai ce ka san gaibu ne?
Oh, ba gaibi ba ne. Amma ai Allah ya ba mutane hikimomi, kuma Allah ya ba mutane baiwa, kuma baiwan nan ba ɗaya ba biyu ba, daban-daban ne.
Harshe zai iya rabuwa biyu a nan. Wani ya ce eh to, ko da Mallam Yusuf Albani bai faɗi haka ba, yanayin da ake ciki mutane ba za su zaɓe su ba. Harshe na farko kenan. Harshe na biyu kuma za su ce no, ai yana da kuɗin da zai iya siyan ƙuri'a. Saboda haka maganar ma ko ya adalci ko bai adalci ba, a Najeriya yadda ake harsashe mafi yawanci kuɗi yake kai mutum, ba abin da talaka yake zaɓe ba. To ana ganin zai iya ƙila amfani da kuɗin, tunda akwai masu cewa kuɗin shi ne, duk da a ɓangare ɗaya na shari'a Allah ne yake ba da mulki, in bai ga dama ba ko nawa ya kashe ba za shi ba. To wani za su iya tunanin yadda ɗin aka hau na farkon, wani za a iya tunanin za a sake amfani da the same formula, the same method kuma a
Wannan tunani ne irin na ɗan adam, kuma ba za ka hana ɗan adam ra'ayin shi ba. Amma kuma ɗazun nan muka ce Jonathan yana kan power, shi yake da gwamnoni mafi rinjaye, shi yake da kuɗi da security da kuma aka yi aka kada shi. Ba Allah ne ya ce to ba zai mulkin ba? To Tinubu in Allah mu muna wallahi wa billahi alazim la ilaha illa huwa, kaji na rantse ma, wallahi Tinubu bai gyara gwamnati Tinubu, wallahi wallahi sai dai wani wanda ba a yi zato bai zama shugaban kasa, amma ba Tinubu ba. Ina gaya maka gaskiya ne.
Sai in ya gyara.
Sai in ya gyara. Mutane na cin ukuwa. Bari in gaya maka, duk wani tallafi da suke ba da, yan siyasa ne yan uwansu suke ba da. Mu dai talaka ba wanda ake ba da. gaskiyar magana.
Ana ƙara ma mai ƙarfi ƙarfi.
Yawwa, babu wani abin da suke yi wai na inganta mutane, wallahi duk ƙarya ne, duk ƙarya ne. Kuma wannan maganar da kake gani nake faɗa ma, ai mutane ba za su iya gane abin, is it true, maganar nan gaskiya ne, sai abin ya zo ya kasance.
Za tuna ce ai ko.
Ka gani, Saboda haka mu ba mu ce ba ma son ya second tenure ɗin ba. Second tenure kwana nawa ne? Shekara 4. To ya gyara. Ya bar arewan nan gaba ɗaya yanzu nan, wayannan 'yan siyasan da za mu magana kan Kwankwaso, arewan nan gaba ɗaya fa yanzu su suka ba shi ƙuri'a.
Eh, an ce ƙuri'an arewa ya fi.
To su ne suka ba shi kawai. Peter Obi ne fa ya ci Lagos, ya ci kuma Abuja shalkwatan da yake. To me ya saura? Saboda haka arewan ne suka ba shi ƙuri'a. 'Yan rufa 'yan uwan shi ma ba sa san shi, amma kuma da Allah ya rufa zai kaddara zai mulki, arewan ne suka ba shi ƙuri'a ya zama shugaba.
Mu koma kan maganan El Rufa'i.
To, El Rufa'i, ka san Qur'ani na cewa innal muluka idza dakhalul qaryata afsaduha waja'alu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'alun. Masu mulki idan suka shiga any environment, any society, suna ɓata ne, su yi destroying, su ɓata abu. Kada wani ya shakka, sai Allah ya ce wa kazalika yaf'alu, su fa haka suke yi.
Ɗabi'ansu.
Ɗabi'ansu ne.
Kar ma a wani kwaskwari.
Kar a yi wani kwaskwari ma. Saboda haka wanda ke kan kujera na mulki, musamman kujerar shugaban ƙasa, idan ka ce za ka zo ka faɗa da shi, to sai fa shi yanda ƙarfin shi ya ƙare, dan ba zai, in ma ta kama ya ɓatar da kai ma, zai iya ɓatar da
Yanzu a bayanin ka kana ganin kaman El Rufa'i ya
Muna maraba da zuwan azumin watan Ramadan mai alfarma. To sai kuma ga kasaitaccen shirin nan na Ga Lada Ga La'ada da aka saba gudanarwa a duk shekara. A ina? A Salinga Online TV. Ga Lada Ga La'ada shirin tambayoyi ne waɗanda suka shafi addinin Musulunci na ibada da hukunci masu ilmantarwa da ake yi wa al'umma akan titi. To da zarar ka amsa tambaya daidai, sai a gunguje ka da kyauta. Masha Allah, Ga Lada Ga La'ada. To a don haka ina ƙungiyoyi, kamfanoni, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masu hannu da shuni, ko ina a Najeriya ko ina a faɗin duniya. Ku yi amfani da wannan lokacin wajen ba da tangama tangama makama kan kyaututtukan da kuka saba bayarwa, kamar na kayan abinci, kuɗi, suturu, shadda, yadi, atamfofi, kayan shayi da sauran manya-manyan kyaututtuka. Na Ga Lada Ga La'ada kuna iya ba da gudunmuwa ko kuma ta waɗannan hanyoyi, kamar ta bankin Taj Bank mai ɗauke da sunan Salinga TV mai lamba 00024035706, ko ta Opay mai lamba 08035010199 mai ɗauke da sunan Salisu Umar, ko kuma ta Dollar Account bankin GT Bank mai lamba asusun ajiya 090317405 4 mai ɗauke da sunan Salisu Umar. Muna godiya, Allah ya ba da ikon taimakawa, Allah ya biya, rabbana ya sa a mizani. Ga Lada Ga La'ada.
Nuna zai faɗa da gwamnati.
Ya yi kuskure. Kuskuren da ya yi, yana overacting.
Yana wuce makaɗi da
Yana overacting, yana wuce kaman gona da iri ko yawa. Dole abin da ya sa kuma yake overacting akwai dalili.
Me dalili?
Saboda haka mu muna da information cewar gwamnonin nan da suka yi ma Tinubu aiki fa kuɗi aka ba su na fitan hankali.
Akwai tabbas ne akai koko kawai dai?
Haba Alhaji, haba, haba Alhaji. Ai duk wanda yake mamakin ɗan makiɗa ba zai rawa ba, ai shi ma to bai ma san abin da yake ba ne.
Ka ce El-Rufai ya wuce gona da iri.
Yawwa, abin da ya sa yake wuce gona da iri, zuciyarsa ne. Idan ta taɓa wani abu ya taɓa zuciyar, sai ya hazzaka, sai ya losing control. Because El-Rufa'i shine gaba-gaba na El-Rufa'i na Tinubu sai ya zama shugaban ƙasa. Kuma El-Rufa'in nan, lokacin da Buhari ya canja kuɗi, aka ce ba za a yi ba, shi wannan malamin da aka kama su suka kama na matsalan canjin kuɗi. Su kuma sun ba sai na yi mentioning mutanen duka ba, amma sun yi ƙoƙari suka gaya shugaba Buhari wai in an yi wannan abun wai za a samu tattalin arzikin ƙasa zai inganta. Shi kuma Buhari yana son a samu a ce ya inganta. Eh, to shi Buhari yana da ilimin kuɗi ne? Harkan kuɗi ba da ilimi a kai. Shi dai Allah ya ɗora shi ne shugaba. Saboda haka wanda yake ganin sun da Emefiele da shi El-Rufa'i, Uba Sani gwamnan Kaduna lokacin shine shugaban karɓo basussuka, chairman.
Masu kallon, bari mu amshi wannan saƙo, alabashi muka dawo sai mu ɗaura ga wannan.
Muna maraba da zuwan azumin watan Ramadan mai alfarma. To sai kuma ga kasaitaccen shirin nan na Ga Lada Ga La'ada da aka saba gudanarwa a duk shekara. A ina? A Salinga Online TV. Ga Lada Ga La'ada shirin tambayoyi ne waɗanda suka shafi addinin Musulunci na ibada da hukunci masu ilmantarwa da ake yi wa al'umma akan titi. To da zarar ka amsa tambaya daidai, sai a gunguje ka da kyauta. Masha Allah, ga lada ga la'ada. To a don haka ina ƙungiyoyi, kamfanoni, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masu hannu da shuni, ko ina a Najeriya ko ina a faɗin duniya. Ku yi amfani da wannan lokacin wajen ba da tangama tangama makama kan kyaututtukan da kuka saba bayarwa, kamar na kayan abinci, kuɗi, suturu, shadda, yadi, atamfofi, kayan shayi da sauran manya-manyan kyaututtuka. Na Ga Lada Ga La'ada kuna iya ba da gudunmuwa ko kuma ta waɗannan hanyoyi, kamar ta bankin Taj Bank mai ɗauke da sunan Salinga TV mai lamba 0002403576, ko ta Ofe mai lamba 08035010199 mai ɗauke da sunan Salisu Umar, ko kuma ta Dollar Account bankin GT Bank mai lamba asusun ajiya 090317405 4 mai ɗauke da sunan Salisu Umar. Muna godiya, Allah ya ba da ikon taimakawa, Allah ya biya, rabbana ya sa a mizani. Ga lada ga la'ada.